Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Zuciyar Rima kashi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. A fusace ya ɗago idanuwansa jajir, ta ja baya cikin razana don ba ta taɓa ganinsa cikin ɓacin rai irin haka ba tun tsawon rayuwarta. Zan nuna muku ƙarshen ku, ba gani ko yaudara ba, haƙiƙa komai na aikata a baya ban yi nadama ba. Hasashe na gaskiya ne, Buroda na son ki tun kina tsimman goyo, don haka wallahi kin haramta masa na har abada, domin auren mu mutuka raba takalmin kaza. Da gaske kana so na kuma kana kishi na, Sagir? Ta cillo masa tambaya a sanye saboda mugun kishinta da ta hango a cikin idanuwansa da kuma furucinsa. Ko a mafarki ba zan so ki ba, illa biyayya yasa zan zauna da ke. Don haka ki kama kanki da zancen so, balle kishin banza da wofi. Kinan tursasa ka aka yi ka aure ni ba ra'ayinka ba ne? No, ra'ayin kaina ne. Na furta auren saboda dalilin da kika fi kowa sani, amma dan munafunci kika kasa bayyanawa. Ban sani ba ko dan kada a ki. Rinsa idanuwa ta tana jin hucin zafi na taso mata daga cikin tsokan naman zuciyarta. A hankali ta buɗe baki ta ce, "Ka san na gane komai duk da ƙananan shekaruna. Shin ta yaya tunanin kai kasa gano maka ba zan taɓa son ka ba har duniya ta naɗe?" Damuwarki ne wannan. Domin burina na dab da cika na haramta miki wanda kike so yake son ki. Na mai da ki baiwa mara gata, na auro wacce take mallakin zuciyata, na mori ƙuruciyana. Na ke ƙare a bauta min da masoyiyata. Don Allah, kada aure ni yayi Sagir, na roƙe ka. Mu je ga Abi ka sanar musu baka sona. Taimakon da ka nuna za ka yi min a baya ƙarya ce. Ta farta cikin kuka mara sauti. Dariya ƙyalƙyale da shi har da tafa hannaye. Ta yi sukuti tana kallon sa. Sai da yin isar shi sannan ta tako zuwa gabanta. Ya kai hannu zai shafi ƙirjinta, ta kauce tana goge fuskanta. Ta nuna shi da yatsa kafin ta furta kalami, ya zabga mata marin da sai da ta hango taurari. Ta ja baya gami da ƙwalla ihu saboda idanuwanta mara lafiya ya mare ta. Dariya ya sake ƙyalƙyalewa da shi ya fusgo hannunta. Ya cilla saman gado. Ta faɗa rigingine ya faɗo kanta yana cewa, "Zan kuma yaga miki martabar don ba komai bane sai raguwa. Allah ya sa in yaga ɗinkin jini ya zuba. Buroda ya dawo daga shaidan na amshe ki amsa ta har abada. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Shi ta ambata a hankali tana sake riƙe idanuwanta da duka hannayenta biyu. Domin ji take tamkar ƙwayar zai faɗo idan ta cire hannayen. Riƙa shi. Ko a jikinsa sai ma matsa mata na shanu da ya soma cikin gaggawa cike da shauƙi domin sun fi komai tsore musu idanu. San bai tunanin tana iya jin zafi. No Sagir, haramun ne. Zan yi maka Allah ya isa. Ta ambata murya tana karkarwa domin tar labarin ba ya dawo cikin bayan ɗinta. Bai saurare ta ba sai ma ya sofa son zare mata dogon wando. A nan ta saki idanuwanta ta ɗaga ƙafa ta doki fuskansa. Ya ƙwalla ihu tare da faɗawa ƙasa dafa da fuska. Ta miƙe a saman gadon idanu kulle take cewa, "Burinka ka ƙarasa nakasta ni, aikin dabbobi ya zame maka addini, wallahi baka isa ba, na rantse sai dai mu nakasa tare." Ta buɗe ido a hankali jin bai amsa ba. Hancinsa nake zubar da jini. Ya tare da tishu. Yana cije lips tare da motsa kai mai nuni da na jin azaba. Sai na wulaƙanta rayuwar Kirima. Wannan shine cikar burina tun daga sadda na fahimci ba kya suna. Na ɗauki ɗamarar ɗaiɗaita miki rayuwa. Ki rubuta ni ne sanadin barinki cikin dangi. Ki ƙare a gantale. Za ta ba shi amsa kenan suka tsinkaya maganar Sanayi duk da ƙofar ɗakin. Rima Ummi, kina ina? Zo mu je, Abi na neman ki. Mommy ta ce kina nan tare da Sagir. Ku zo tare zai yi magana da ku. Shi ya taho ni in kira ki. Shin, wai me kuke yi a cikin bedroom ɗina? Kuna balagai. Kallon juna suka idanu waje. Sai ya shige toilet da sauri ya kulle ƙofa. Rima ta lumshe idanu tana nazarin amsa da za ta bata. Sanayi ta shigo tana duban fuskar Rima baki buɗe. Dan me kuka yi? Ta ambata jikinta na rawa. Eh, ta amsa mata kai tsaye tare da sakkowa ta nufi ƙofar fita. Fisgota ta da tsakiyar ɗakin ba shiri. Baki da hankali ne? Za ki fita rigarki a buɗe, nonuwa a waje? Kallon gaban rigarta ta yi sai ta fashe da kuka tana gyarawa ce. Ta cike take cewa, "Ba zan yi auren ba, na fasa, ba na son shi domin mugu ne, ɗan iska ne. Kashe ni yake son yi, lokaci na bai yi ba. Ki zama shaida, wallahi ba zan zauna da shi ba.
Kuma yanzu zan je na sanar da Abu ƙudurina, in ya so a kore ni a gidan. Ba zan rasa wurin zuwa ba, tunda dama haka shine cikar burin ƙaninki. Ki yi min shiru. Allah ba zan yi ba, na gaji da ɓoye abin da zai iya zama ajalina. Ba na son Sagir da aure, kuma sai na faɗa Abu ba ma son auren nan. Ko me za a yi, na shirya masa. Tas! Sautin da ya sanya Sagir fitowa daga toilet kenan ba shiri. Ihu Rima ta ƙwalla ta yi baya za ta faɗi, Sagir ya tare ta faɗo jikinsa. Ya rungume ta ciki da kulawa. Mugun kallo Sana'i ta sauke masa tare da janye Rima daga jikinsa. Ta manna ta ana ta nuna shi da yatsa ta ce, "Kada ka kuskura kalaman da na jiyo da kunnuwa na su tabbata a gidanka, domin da kaina zan ɗauki matakin da zaman family sai ya yi ma wuya. Kaga kafin kai sanadin barin 'yar uwata cikin dangi, kai ne zaka soma bari." Wai mai nake yi haka, Sister Sana? Irin wanda kake yi, wawa mara tunani kawai. Please sister, ki saurare ni. Wallahi ɓacin rai ne. Domin a yau na sake tabbatarwa da yaya Abi na son Rima, ita ma tana son shi. Shi yasa na kasa control ɗin fushina har nake shirin aikata kuskuren da zan kasance cikin nadama. Shiru Sana'i ce tana kallon sa cike da nazari. Ganin yana share hawaye wanda ke nuni da nadama. Zuwa can ta sauke numfashi tana shafar kan Rima da take ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "In na fahimce ka, kana son ɓoye zantukan kada in sanarwa da kowa, ba gaskiya kake faɗa ba, kishi ne tunzura ka ambatar su?" Kai ya gyaɗa. Ta mamasa ta yi gaba kaɗan sannan ta tsaya ba tare da ta juyo ba ta ce, "Na bi ka sanin Buroda AB na son Rima. Sai da sadaukarwar da ya ƙara masa daraja a idanuwana. Amma maimakon ka girmama shi gami da gode masa da ya ba maka yarinyar kirki ta zama hasken rayuwarka, sai ka tunzura kana burin illata mata rayuwa. Ko tausayin abin da ya same ta a baya ba kai ba. Haba Sagir, ka fito tsatson kirki irin Abi da Momi, kake son gogewa kanka rashin ji? Please, ba dan ni ba, kada ka sake son aikata irin haka. Sannan ka yaƙi da saurin duka. Rima dai matarka ce har a wurin Allah, domin ka biya sadaki an kuma amsa. Allah da manzansa tare da mala'ikunsa sun shaida, mu ne 'yan adam ya rage mu shaida. Zuwa gobe da yardar Allah, a yanzu komai ya shiga tsakaninku ba laifi, amma ka sani hakan bai dace ba, saboda ba kowa ne ke da ilimin wannan lamarin ba, wanda mafi yawan malamai sun ɓoye shi don gujewa ɓarna, domin wani na samun damar zai gudu ci ya fasa auren. Haka haƙƙin mace ta karɓi ko matarka ce haramun ne, sannan dukanta babban zalunci ne. Saboda haka wannan shine zai zama na ƙarshe da zan sake kama kana son haƙe mata da kuma saka hannunka a cikinta da sunan duka, da fatan ka ji ni da kyau. Eh, na ji, insha Allah ba zan sake ba sister. Kuma na gode da tunasarwa, Allah ya biya ki da alkhairorinsa. Amin. Ta amsa a hankali tana fatan nasihar ta yi tasiri a zuciyarsa, saboda tana son aurensu matuƙar so. Duk da ta fahimci Rima ba ta so, amma saboda farin cikin Ummi take addu'ar yiwuwarsa tare da dawwamarsa na har abada. Sista, ki ba masoyinki haƙuri. Ta janye ƙudurinta na sanarwa. Ki ba masoyiya haƙuri. Ta janye ƙudurinta na sanarwa da abu laifina. Allah na tuba, idan ta ƙi aure na zan mutu ne. Kada ka damu, wannan ba zai taɓa faruwa ba. Na gode, sannan ke ma ki daina dukan min iyali. Afuwa, zan kiyaye gaba wurin mallakar zuciyata. Da fatan nima za ka taya ni ba ta haƙuri. Eh, ai ba za ta taɓa fushi da sauran umminta ba. Ya ambata yana shafar suman kansa mai yawa, cike da jin farin ciki saboda yana da tabbacin zuciyar Rima na nan kamar zai ƙone saboda ƙunci. ‘Yar uwa Rima, ki yi haƙuri da mu, kin ji? Ya ambata cikin sanyin murya. Ɗagowa ta haɗe abin da take ji na tsantsar damuwa. Ta dubi Sana'i ta ce, "Ya wuce, amma dai kun ƙarasa kashe min ido ɗaya domin ba na gani da ita sam, saboda ita ya mare ni, ke ƙara sauke min a kanta. Shin mutuwar tsaye kuke so in yi? Shi me na yi muku da zafi kuka taru za ku kashe min rabin rayuwa? Anya kuwa kuna tuna da ni marainiya ce kuwa?" Ta ƙarasa maganar cikin fashewa da kuka. Ta same a wurin ta cure jikinta wuri ɗaya tana wani kalar kuka mai taɓa zuciya mai saurare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka ambata a tare game da sunkuyawa ƙasa cikin tashin hankali. Kai, me ke faruwa kuke zabga salati? Murya Abbi ya ratso falon cikin tsawa, domin a cikin fushi yake miƙewa tsaye suka yi suna sare idanu. Sagir, jinin me nake gani a jikinka? Haɓoye Abbi, ni kuma na yi ta kuka har idanuwa na suka soma ciwo. Yanzu ma ban gani da waccan ba ta da lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, taho in gani.
Abbi ya furta cike da tausayi. Ta iso gabansa na buɗe idon tare da haskawa da torchlight ɗin wayarsa. Baki su Sana'a suka saki suna kallon sauyawarta. Ina son tawadu'unki, 'yar uwata. Sana'a ta furta a hankali tana kallon Sagir da ke ta share zufa. Ka natsu, kada ka tona kanka tunda masoyiyar taka ta kare ka ta kowane fuska. Jinjina kai yayi ba tare da ya furta kalma ba. Sannu kin ji Karimatu, gobe kafin a ɗaura aure da kaina zan kai ki ga likita. Idan da yiwuwa a fita da ke waje ne zan yi cikin lokaci. Insha Allah idanunki ba zai mutu ba in dai kina da ni da babban yayan ku wanda yawan alfahari na da shi ba zai misaltu ba. Domin kar yanzu na kwanta dama na tabbata ina da wanda zai kawo da dukkan damuwa a zukatan zuri'ata. In Allah ya so idanuwanki zai dawo normal kamar yadda yake a baya. Allah ya amince abbina, ina godiya tare da godewa Allah subhanahu wata'ala da ya fito da ni daga cikin tsatsanka. Jinin Sadiya ya zarce gode min Karimatu, domin ina ɗaukansa a jinina ne wanda na haifa. Da haka da in sake yi muku wani abu min godiya. Abin da kawai nake so shine addu'ar ku ta gamawa lafiya. Na sami kyakkyawar rabo ranar alkiyama. Insha Allah aljanna ce maka abbinmu. Sana'i ta ambata sai da ta iso ta zauna gefen Rima. Ta kai hannu tana shafa fuskanta cike da nadamin marin da ta yi mata. Amin ya rabbil alamin Fatima Sanaya. Sagir ya ambata cikin murmushi. Yau ango ta wanye muku tambaya wanda gajiya da jiran isowar ku ya sami biyo bayan ku. Gabansa na faɗuwa ya iso ya zauna a ƙasa kansa a sunkuye. Sagir, ka faɗa min gaskiya, kada ka yi min ƙarya, domin ka fi kowa sanin na tsani ƙarya, domin ita ke yi wa bayi jagora zuwa ga halaka, domin yana cinye kyawawan ayyuka kafin mutum ya ankara ya koma ga mahaliccinsa fanko. Duk da Allah ya ambata ba wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna face rahamarsa, amma a daure a ji da ayyukan alkhairi wanda gujewa aikata ƙarya ke ba da damar samun su. Insha Allahu Abbi, zan faɗa ma gaskiya. Good. Shin kana son Karimatu da gaskiya? Za ka mance komai ya faru da ita a bisa ƙaddara ka zauna da ita babu zargi? Shiru ya ratsa wurin. Burin Rima ya ce ba zai iya ba. Tunanin hakan ya sa ta zauna sosai tana sake murmushi. Komai ta yi akan idanunsa sai shi ma ya murmusa. Ya dago ya kalli Abbi idanuwansa ya ce, ina son ta, ko a yadda take zan zauna da ita bisa amana. Kalamina na wancan lokacin na nan ba zai taɓa sauyawa ba. Alhamdulillah, Allah ya muku albarka. Amin. Suka amsa a tare. Karimatu, na san kina son ɗan uwanki, da haka bana da tantama a kanki. Shi ma wani lamari ne ya afku har na yi zargin fuska biyu gare shi. Amma yanzu na samu natsuwa, cikar burina zai tabbata. Jinina da na Sadiya zai sake haɗuwa a bisa turbar da Allah da manzansa suke farin ciki da samuwarsa. Tsit falon yayi zuwa can Abbi ya sauke ajiyar zuciya. Da sai da suka kalle shi, ya matse goshinsa da yatsu biyu yana mai furta. Ba zan taɓa gajiya da kwashewa wanda ya cutar min da Karimatu albarka ba. A yau kuma a yanzu na canza salon addu'ata. Zan koma addu'ar Allah ya jarabci rayuwarsa da jarabawa da baya da mafita, don ba zan taɓa yafe masa ko da ko ita Karimatu ta yafe mashi. Inna lillahi. Abi, shin ka mutu ladan da mai yawan yafiya ke samu ne? Don Allah Abi, ka yafe masa, ai komai ya wuce. Tunda an samu rufuwar asiri zai aure ta. Sagir ya ambata a hanzarce cikin buɗewar murya, wanda ya sanya Sana'i da Abi suna masa idanu. Ya girgiza kai Abi yana mai furta. Kai ya Sagir, ban manta ba, kawai na kasa daina jin zafin lamarin har zuwa yanzu. A duk sanda na kalli Karimatu sai in ji kamar na gano azzalumin. Na miƙa shi ga Abdulbasit ya yi masa mugun mutuwa a ƙarshe na miƙa shi bugun mutuwa a ƙarshe na miƙa shi ga hukuma. Ka yi haƙuri dai Abi, ka yafe masa. Allah na son masu yawan yafiya. Ya sake faɗa cikin sanyin murya. Tukuna da Sagir ya ambata yana goge idanuwansa alamun hawaye yake yi. Zuwa can ya ɗora. Wallahi ina kan alfahari da ku da ba wanda ya karya alƙawari ya sanar da Abdulbasit tare da Saifullahi labarin. Yadda ba su nan abin ya faru, haka nake son ku ci gaba da kulle shi saboda ba sa da haƙuri, musamman Abdulbasit. Na tabbata da ya sani ba makawa sai ya kamu da wata larura. Shi ko Saifullahi da aikinsa akan bincike zai ƙaru. Lamarin da sirrin zai watsu zuwa ga kunnen da bai kamata su ji ba. Insha Allahu Abbi, ba mai jin sa. Da kyau Fatima.
Sagir, ka same ni a ɗakina kai da Saifullahi. Ya ƙarasa magana yana kallon Sagir. Da kai ya amsa. Daga nan Abi ya miƙe riƙe da Rima kamar baby. Sai kuka take marasa sauti suka fice. Abi na bata baki cike da kulawa. Sanaya ta dubi Sagir da ya tsira wa hanyar da su suka bi ido, ta girgiza kai ta ce, "Haiman, gobe ne fa, da Allah ka mallaki hankalinka. Rima dai taka ce har abada, ba mai cinye maka ita." Sosa gemun sai cike da jan kunya, sai miƙe ya rufa musu baya da sauri. Dariya ne kubce Sanaya, ta dara kaɗan. Kana ta koma bedroom ɗin Abdulbasit, ta gyara takardun da Sagir ya hautsina. A nan ta cin karo da pictures ɗin Rima kala-kala tare da shi, wanda a bayyane an yi su ne tun kafin ya tafi karatu Germany. Lokacin Rima na karatu na ƙarama, sai tsiraru da suka yi da girmanta. Ikon Allah, a shi duk wannan shaƙon nasu ƙauna ce? Allah sarki brother, mace ba ta taɓa auren mijin da ba nata ba, haka shi ma namijin. Insha Allah za ka samu wacce za ta kula man da kai cikin gaskiya da amana. Sai kuka ya kubce mata. Ta zauna ta yi mai isarta, a ƙarshe ta bawa kanta haƙuri. Ta fito ta kulle part ɗin cike da kewan mijinta, wanda zuwa yanzu yawan tafiye-tafiyensa ya suma ɓata mata rai. Bari a gama bikin nan, cikin biyu ɗaya ra'ayi ɗaya, ko da riƙa tafiya tare ko ya sake ni, domin na gaji da rashin kulawan nan kamar ba auren ƙauna muka yi ba. Wallahi ina buƙatar mijina kusa da ni, tunda ba dutse ba ce ni. Cike da takaici take furta zancen. Rima ce kwance cikin ruwan zafi yana ratsa fatarta tamkar yadda take jin zugi a zuciyarta. Afuwan Abi da Ummi, na san zan ɓata muku a lokacin da kuke alfahari da ni. Cije lips ta yi da ƙarfi har sai da ta ji danshin gishiri alamun ya fashe. Ta saki da sauri tana turo baki gaba. Kuka ta fashe da shi wanda ya zai zame mata ruwan sha. Duk tarin juriyarta yanzu ta zama ‘'yar uwar bishiyar ɓaure. Lokuta da dama takan tsinci kanta cikin maraici. Duk wanda ba ta san shi ba, domin Abu da Ummi sun cike mata gurbin rashin. Hakika tana mai jin tausayin kanta da kanta. Sai da ta ci kuka ta more, domin har yawun bakinta ya soma canza ɗanɗano zuwa ɗaci. Kukan take son tsaidawa, amma abin ya ci tara. Sai ta kwanta sosai a ruwan ta ci gaba da rerawa cikin shashsheƙa. Dole ta rarrashi kanta duba da yadda lokaci ya ja. Ga ruwan ya soma sillancewa. Ta fito ta ɗaura alwala tare da ɗauro babban tawul ta fice. Idanuwanta na lumshewa na jin bacci. Doguwar riga ta saka da long hijab, ta fuskanci alƙibla. Ta gabatar da sallar isha'i tare da shafa'i da wuturi. Ta jima zaune tana addu'ar Allah ya wargaza auren kafin gari ya waye. Cire kayan jikinta ta yi, ta sake ɗaura tawul ta zauna gefen gado, wanda sai da ta zauna ta tuna al'ada take yi, amma saboda sabo da ibada ta gabatar da sallah. Dafe goshinta ta yi tana tsine wa Sagir domin duk sanadinsa ne ta rikice haka. Jikinta ta gyara duk da bata cikin mata masu rashin yayin al'ada. Wannan dalilin ya taimaka wurin mantar da ita halin jinin da take ciki. Istighfari ta ja ƙafa 100 ta shafa, tana neman yafiyar Allah Subhanahu wata'ala a bisa kuskurenta na yin ibada ba tare da tsarki ba. Sai da ta ji nutsuwar ruhi sannan ta janyo wayarta, inda ta ci karo da missed call ɗin Abdulbasit har guda uku. Kallon agogo wayar ta yi, ƙarfe 12 da mintoci 17. Sai ta kunna data, nan ma ta ci karo da maganarsa. Ba ta tsaya dubawa ba, ta kira sa video call, ganin sa online. Yana zaune a kan sofa yana shan tea wanda ya ji citta da kanamfari har da tomtom saboda mura da ke damunsa. Alhamdulillah, a lalle yayi ya warke, amma dai ka yi rama kaɗan kuma fa ta yi maka kyau. Ta ambata cikin nutsuwa cikin da walwala. Murmushin gefen baki tare da motsa lips ya ce, "Alhamdulillah, tunda na samu bacci na awa 5 sai na tashi cikin tarin godiya ga Allah. Rama kuma dole ce domin rabuwa da masoyi ba daɗi. Sam haka yau na wuni. Na wurin ku amaran gobe in Allah ya kai mu da rayuwa." Ya kai ƙarshen magana yana cije lips ɗinsa gami da rintsa idanu. Shiru bata furta kalma ba sai tsira fuskar su idanu da ta yi cike da rauni. Ƙwalla ya cika ƙwayar idanuwanta. Ta lumshe suka zubo, ta yi saurin goge fuska gami da yin gyaran murya. Ya buɗe ido na wadata fuskarsa da murmushi. "Forget yaya, haka zanen ƙaddarar mu ya zo."
Yau masu sauraro, ban mu dakata a nan. Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.